5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. Rahotanni daga Najeriya na cewa mahukunta a jihar Kano sun haramta kawo shirye-shiryen siyasa kai tsaye a rediyo, to sai dai gwamnatin Kanan ta ce an yi mata bahaguwar fahimta. 'Yan majalisar dokokin Faransa sun isa birnin Algiers na Algeria da zummar ɗinke baraka a yayin da ake cika shekaru 80 da kisan kiyashi da dakarun Faransan suka wa masu bore. A yayin da fada ya kaure tsakanin India da Pakistan, ƙasashen biyu suna zargin juna da kai hare-haren jirage marasa matuƙa. To ga labaran daki-daki. Gwamnatin jihar Kano a tarayyar Najeriya ta sanar da haramta kawo shirye-shiryen siyasa ko kuma hirar siyasa ta kai tsaye a gidajen rediyo da ke faɗin jihar da sunan magance abin da zai iya tayar da husuma tsakanin magoya bayan 'yan siyasa da sauran al'ummar gari. To kan wannan mataki ne Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Kwamishinan yaɗa labaran jihar Ibrahim Abdullahi Waiya ne sanar da wannan matakin bayan wata ganawa da shugabannin gidajen rediyo na jihar.
Wannan ba doka ba ce, ba kuma wani abu ne wanda ya fito daga gwamnati ba. Wannan shawara ce wadda aka ɗauka a taro da aka yi wanda ake yi duk wata 3 tsakanin kafafen yada labarai ko shugabanni na kafafen yada labarai na Kano.
Dangane da wannan furuci ne muka tuntuɓi Garzali Yakubu, shugaban tashar Dala FM, ga kuma abin da yake shaida mana.
Ba wai shirin siyasa aka hana ba. Mataki ne aka jaddada na rikodin wayannan shirye-shiryen nasu na 'yan siyasa, maganganun su da suke yi. Tunda maganganun nan sun juya sun zama wani abu daban. Mutane a garin nan korafi suke, ba sa jin daɗin abin da yake faruwa, ana cin zarafi. To shi kenan sai aka ce to an yarda da wannan tsarin.
Wannan mataki na gwamnatin Kano dai ya janyo cece ce yayin da wasu ke ganin matakin ya ci karo da dokar da ta kafa aikin jarida a ƙasar da ke yammacin Afirka. Ladan Salihu tsohon shugaban hukumar kula da kafafen yada labarai na ƙasar ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Hukumar da take ba da lasisi take da wannan hurumi ta ce za ta fito da sanarwa mai kamar haka. To ko ita ma ba ta da dama ta yi wannan sai an samu dalilai waɗanda suka fito ƙarara cewa an taka wasu al'amura waɗanda suke sun saba wa dokoki da ƙa'idodin waɗannan lasisi da aka ba gidan rediyo. Wannan al'amari na gwamnatin jihar Kano zumuɗi ne, riga malam masallaci ne, kuma wannan hurumin gwamnatin tarayya ne.
Sanarwar dai ta ce an haramta wa 'yan jarida gabatar da tambayoyin da za su iya tunzura waɗanda ake yin hira da su. Shamsiyya Haruna, RFI.
Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce abu ne mai matuƙar haɗari a ɗora ƙasar bisa tafarkin jam'iyya guda. Jonathan ya yi wannan kashedi ne a wannan Laraba a Abuja a wajen taron laccar tunawa da marigayi Edwin Clark, fitaccen ɗan siyasa kuma jagoran al'ummar Ijo, wanda ya rasu a watan Fabrairu yana da shekaru a watan 97. A cewar Jonathan, duk wani yunkuri na mayar da ƙasar akan tsarin jam'iyya ɗaya tilo ta hanyar da ba ta dace ba zai kasance da haɗari. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta haɗa gwiwa da Majalisar Ɗinkin Duniya a wajen ƙaddamar da shirin tallafawa arewacin Najeriya da Euro miliyan 60 don bunƙasa harkokin kiwon lafiya da kuma inganta rayuwar al'umma. An dai ƙaddamar da shirin ne a Sokoto kamar yadda za a ji a wannan rahoto da wakilinmu Umar Watan Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana.
An shata wa'adin gudanar da shirin da ya soma aiki a shekarar 2024 zuwa 27, inda a cewar babban jakadan ƙungiyar tarayyar Turai Gautier Mignot, tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya za su tamke ɗamarar taimakawa ci gaban Najeriya da kuma inganta rayuwar al'ummarta. To ko me yasa suka kaddamar da shirin a jihar Sokoto?
I want to support Sokoto State and the people here in Sokoto. We know that the state is facing.
Ya ce muna so mu taimaki jihar Sokoto da mutanen jihar Sokoto saboda jihar na fuskantar ƙalubale musamman ɓangaren kiwon lafiya. Dama mun fara fitar da tsarin tallafin da za mu bayar a jihar ta hanyar wannan shirin da muka kaddamar jiya tare da gwamna. To lura da yanayin da cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya suke ciki, ta wace hanya ce za a inganta ayyukansu? Dr. Giti Adiko shine wakilin hukumar UNFPA.
We need to add to the number of people working.
Ya ce akwai buƙatar mu ƙara yawan mutanen da ke aiki a cibiyoyin kiwon lafiya don a rage masu tsananin buƙata. Da gaske muke kuma mun tsayawa jihar Sokoto don tabbatar da ganin an cimma burin da aka sanya a gaba a wannan aiki. A yayin ziyarar dai jakadun sun yi la'akari da rashin yalwa ta wasu cibiyoyin kiwon lafiya a nan jihar Sokoto, Abinda kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Faruk Umar Abubakar ya ce.
Government has made a lot of commitments.
Dama gwamnati na ƙoƙarin faɗaɗa ƙananan cibiyoyin kiwon lafiya a duk faɗin jihar Sokoto. Wannan cibiya na ɗaya daga cikinsu. Abin jira a gani dai shine tasirin da wannan tallafin zai yi nan da shekarar 2027. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai Mali, inda 'yan ta'adda suka afkawa wani ayarin motoci da ke dakon manyan na'urorin haƙar zinari a ƙasar Mali, mallakin kamfanin haƙar ma'adinai na Allied Gold Sadiola. Wannan harin ya sake nuna irin halin da ƙasar ke ciki ta fuskar tsaro, yayin da ake ganin 'yan ta'addar sun mayar da salon kai hare-hare ɓangaren haƙar zinari. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, duk da cewa ma'aikatan da ke da waken da ke rakiyar na'urorin su takwas ba su jikkata yayin harin ba. Matasa a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar sun yi wani gangami don nuna wa gwamnati da kuma kamfanonin mai bacin ransu kan yadda ake tsallake su wajen ɗaukar aiki, duk da cewa a jihar suke ko kuma a jihar su ake aiki. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoton nan.
Wannan lamari ya daɗe yana ciwo matasa tuwo a ƙwarya tare da haramta musu cin moriyar albarkatun da ke ƙarƙashin ƙasa a yankin nasu na Difa. Usman Gira shine shugaban wata ƙungiyar matasa ta Kosna da ke goyon bayan gwamnati, ya ce ya kamata gwamnati ta yi duba cikin wannan al'amari.
Taron da muka yi gangami lalle alaf 2011 zuwa 15, wayannan kamfanonuka na Shinuwa na petrole suna nan suna aiki a Difa. Lalle Allah ya kawo tashe-tashe hankula, a dalilin shi suka samu dama suka je a Zandar suka zauna. Wayannan kamfanonuka muddin ma idan suka koma suka zo gida Difa, matasa suna amfanin ayyukan da za su dogara da kansu. Kiran da za mu yi, gwamnati ce ta talaka, gwamnati ce ta jina kasa. Muna kira da babban murya su gaggauta su komo Difa, mu ci gaba da rayuwarmu, mu ci gaba da jina kasanmu.
A nasu ɓangare matasan yankin sun ba da ra'ayinsu kamar haka.
Bancin aiki da za su ba wa mutane, akwai irin 'yan kasuwa wanda za su samu sun hannu da shi, akwai abubuwa alhairai diya wanda za su iya kawo izai ya zamanto suna cikin wannan gari. Matasa kashi 100, kashi 80 duka in aka hudda waɗanda suke noma da kiwo a gadam, gaskiya tana cikin wadda take ba ma matasa aiki a nan garin.
Isufu Hashimu, gashi nan matasa muna nan kaca-kaca, kuma gashi ba aikin yi. Ya kamata da a ce son samu ne a kawo mana ɗaukan a nan.
Wannan dai ba shine karan farko da ake samun irin wannan bore a sassan jamhuriyar Nijar ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa da Radio France International. Yayin da Algeria ke bikin tunawa da cika shekaru 80 da kisan kiyashin da dakarun Faransa suka aikata kan masu bore a irin wannan rana ta 8 ga watan Mayu, wata tawagar 'yan majalisar dokokin Faransa ta isa ƙasar domin ɗinke baraka da ta kunno kai tsakanin ƙasashen biyu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Kimanin shekaru 80 da suka wuce a irin wannan ranar ta 8 ga watan Mayun shekarar 1945, yayin da Faransa ke tsaka da murnar nasarar da ta yi kan sojojin Nazi, sai mummunar zanga-zanga ta barke a faɗin Algeria, kuma nan take dakarun mulkin mallakar Faransa suka yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen ganin bayan masu zanga-zangar da ke da ra'ayin ɓallewa. Wannan matakin da ya janyo asarar gwamman dubban mutane a garuruwan Setif, Gelma da kuma Kerata. Ko da yake Faransa ta yi wani abu da ake kallon tamkar jirwayi mai kamar wanka wajen amincewa da wani ɓangare na kisan 'yan aware kamar su Ali Boumendjel da Larbi Benhidi, sai kuma Maurice Audin. Masana tarihi na ganin Faransa ta ɗauki dogon lokaci kahin ta ɗauki alhakin aikata kisan kiyashin kamar yadda aka saba gani a wajen sauran dakarun mulkin mallaka. Albarkacin zagayowar bikin ranar ta yau, haɗin gwiwar wasu masana tarihi sun kira Faransa da ta amince da aikata laifukan yaƙi.
Rikicin da ake a kusa da kogin Nilo ya daƙile kayayyakin agaji daga isagun yara sama da 60,000 waɗanda ke da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki arewa maso gabashin Sudan ta Kudu, kamar yadda wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu suka bayyana a yau Alhamis. Hukumar samar da abinci ta majalisar da kuma asusun kula da ƙananan yara ta UNICEF sun ce suna sa ran kayan abinci mai gina jiki a jihar Upper Nile, wadda ke da yawan yara masu matsalolin tamuwa, ya ƙare a ƙarshen watan Mayu. A wani lamari mai kama da fara ƙaddamar da kudurinta na faɗaɗa yaƙi a Gaza, Isra'ila ta kashe fararen hula 92 a wani mummunan hari da ta kai Gaza cikin daren jiya. Bayanai sun ce cikin mutane 92 ɗin da suka mutu, har da mata da kuma ƙananan yara, lamarin da tuni ya fara janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar duniya.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Mahukuntan Pakistan sun sanar da kakkaɓo makamai masu linzami aƙalla 25 da suka ce India ta harba musu. A wani yanayi da New Delhi ke cewa ita ma ta daƙile wani harin makami mai linzami da jirgi mara matuki da Islamabad ta nufaci kai mata. A wani yanayi da fargabar rincaɓewar yaƙi mai zafi ke tsananta tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da kowace ke da makamin nukiliya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana cewa tabbas ƙasar za ta ɗauki fansar jinin al'ummar ta 31 da Indiya ta zubar yayin hare-harenta a lardin Punjab da Kashmir jiya Laraba, inda yayin wata tattaunawarsa ta waye tarho da ministan harkokin wajen Amurka Marco Rubio, Sharif ke cewa ko ta wani hali dole Islamabad ta bayar da kariya ga dukkanin yankunan da ke ƙarƙashinta tare da al'ummominsa. Daidai lokacin da Indiya ke nanata cewa dukkanin wani martani daga Pakistan game da hare-haren da take kaiwa kai tsaye zai jefa ƙasashen biyu a yaƙi mai zafi kwatankwacin wanda suka fuskanta a shekarun baya, wanda a cewar Delhi sam bai wa Islamabad daɗi ba. Sai dai ministan wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce duk da yake ƙasar shi na son amsa kiraye-kirayen ƙasashen duniya wajen yayyafa wa rikicin ruwan sanyi, ko shakka babu Pakistan za ta mayar da martani daidai da abin da Indiyar ta yi. Tuni dai aka dakatar da duk wata zirga-zirga a filin jirgin saman Karachi da ke Pakistan, kwatankwacin yadda wanda rikici ya shafi jigilar jiragen sama a Indiya.
To wani labari da muke samu a yanzu yanzu kuma ya bayyana yadda aka jiyo karar fashe-fashe a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India, wanda ke nuna fargabar yiwuwar Pakistan ta mayar da martani kan hare-haren da New Delhi ke kai mata. Ko da yake babu cikakken bayani akan hakikanin illar da wannan fashewar ta yi. To yanzu yanzu nan dai aka hango farin hayaki ke fitowa daga hasumiyar ɗakin ko kuma jami'ar da manya-manyan cardinal na cocin Katolika suka taru don zaɓar wanda zai gaji Papa Roma mai rasuwa wannan Alhamis. Bayan da aka sake ganin tashin hayaki baki a watan tun da farko a wannan rana, kuma a karo na biyu kenan tun da suka shiga wannan ɗaki. Cardinal guda 130 sun fara wannan zama ne a cikin Sistine Chapel, majami'ar da aka gina a ƙarni na 15. To zuwa an jima ko kuma na gaba za a ji wane ne aka zaɓa a matsayin babban limamin Katolika na duniya. A wani lamari mai kama da fara kaddamar da kudurinta na faɗaɗa yaki a Gaza, Isra'ila ta kashe fararen hula 92 a wani mummunan hari da ta kai Gaza cikin daren jiya. Shugaba Vladimir Putin na Rasha na karɓar bakuncin shugabancin ƙasashen duniya domin gudanar da bikin cika shekaru 80 da samun nasarar Moscow kan sojin Nazi na Jamus a yaƙin duniya na biyu, wanda aka kawo sa a shekarar 1945. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Bikin tunawa da samun nasara kan sojojin Nazi na Jamus da Rasha ke yi a duk ranar 9 ga watan Mayu na zama ranar hutu mafi mahimmanci a Moscow, inda take shirya faretin soji kamar yadda ta saba a kowace shekara. Shugaba Putin dai na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen China da Brazil da sauran ƙasashe domin taya shi murnar bikin a bana. Kasancewar bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya ya shafi ƙasashen Turai ne baki ɗaya, to sai dai ya zo musu a wani yanayi da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine na sama da shekaru 3, daidai lokacin da Moscow ke neman daidaita tsakaninta da ƙasashen yammacin duniya. An dai yi ittifaƙin cewar yaƙin da Rasha ta kaddamar akan Ukraine shine mafi girma da muni da aka gani a nahiyar Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu, inda wata ƙasa ta afkawa wata. To sai dai a iya cewa murna ta koma ciki ga ƙasashen na Turai game da zaman lafiya na dindindin da aka samu bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a shekarar 1945. Mutane miliyan 50 zuwa 70 ne suka rasa rayukansu a yaƙin duniyar na biyu, ciki har da fararen hula da soji, yayin da tarayyar Soviet, China, Poland da Jamus suka fi jin jiki a yaƙin.
To Ukraine ta zargi Rasha da saba tsagaitar wutar da shugaba Vladimir Putin ya sanar da ta fara aiki a yau ta wajen kai hari a kan yankin Sumi. A wannan Alhamis ce umarnin tsagaita wuta na kwanaki 3 da Putin ya bayar ta fara aiki. Matakin da ya ɗauka don bikin tunawa da nasarar da dakarun tsohuwar tarayyar Soviet ta samu akan sojojin Nazi. Fitaccen hamshakin mai kuɗin nan na duniya Bill Gates ya sha alwashin bayar da ilahirin dukiyar da ya mallaka ga talakawa a cikin shekaru 20 masu zuwa. Yana mai cewa ƙasashen da suka fi talauci za su samu dala biliyan 200 ta wajen gidauniyarsa, a daidai lokacin da gwamnatoci a faɗin duniya ke daƙile kuɗaɗe.